Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Ubangiji ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama man fala yuzinka kufru, duk wanda ya kafirce kada kafircin sai bata maka rai, kar kai bakin ciki don kafircewan masu kafirce. A wani wuri na ce Allah ka bashi nafsaka Allah ya kunu mu'minin, zaka kashe kanka ne don sun ki musulunta don bakin ciki, kar ka damu. Numattihum qalilan, in sun ki karɓan maganar ka, numattihum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan na zaman duniya wanda yake gauraye da bakin ciki. Sun mana tsarrum, in kwanan su ya ƙare, sun mana tsarrum sai mu buƙatar da su, wato mu tura su da ƙarfi ila azabin ghaliz, mu matsa musu a dolen su su shiga azaba mai kauri.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله والحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ولئن سألتهم, da zaka tambaye su dai ka sake tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sama da ƙasa? La yaqulunna Allah, nan da nan sai ce Allah shine ya halicci sama da ƙasa. To dan menene ba ku abota masa sai ku bauta abun banza wa shi dodo? In an tambaye ku sai ku ce ma bal na tabi wajen ali aba ana, mu za mu bi abin da iyayenmu da kakanninmu suke kai, alhali ku iyayen naku da kakanninku tun ba kan hanya Allah suke ba, suna kan hanyar shedan ne, suna bin shedan din ne za ku bi su. Tare da kuna da hankali an ce waye sama waye kasa, za ku ce Allah. To alhamdulillah, hujja ne ta kare akan ku, namu yayi gaskiya, naku yayi ƙarya. Bal aktsaruhum la ya'lamun, tare da haka yawancin su ba su san haka ba.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi ma fi samawati wal ard inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Gaskiya ne, dukkan abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake tsakanin su, komi da komi lillahi na Allah ne. Ko sun amsa kamar yadda suka amsa ɗin nan, ko ba su amsa ba, haka dai komi na Allah ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fi ard, duk abin da yake sama duk abin da yake ƙasa mulkin Allah ne, shi ya halicci abinsa, shi ke mallake da abinsa. Wa huwa shi Allah al-ghaniyyu, mawadaci ne gabarin ya halicci halittar ma gabaki ɗaya, balle in halicce ta bata bauta masa ba. Wato ibada ba ta amfanan Allah da komai, sabo ba cutan Allah da komai. Allah ya halicci mutane don ya amfane su, ba wai ya halicce su ne don su amfane shi ba. Inna Allah Allah huwa shine al-ghaniyyu, mawadaci gabarin halitta gabaki ɗaya, alhamidu abun godewa, ko da komi bai godewa Allah ba, Allah abun godewa ne. Balle ma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi ma yana tsarkake Allah, yana godewa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu shay'in ya'lamu anni rasulullah illa usatal insi usata illa usatal jinni wa usata bani adam. Komi ya san Allah, ya san ni, ya tabbata ni manzon Allah ne, in ba kafiran mutane da kafiran aljanu ba.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Yahuda sun aiko a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana zaman Makka. Ku tambaye shi, mun ji yana cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abinda aka baku na ilimi bai zama komai ba sai dan kaɗan aka baku na ilimi. Alhali mu an ba mu attaura, kuma attaura komi da komai yana ciki. Yaya zai ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila? Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa haka sai Allah ya kawo wannan ce gaya musu, ai attaura haka ne dangane da ku ilimi mai yawa ne a cikinta, amma dangane da Allah bari ka ji yadda kalmomin Allah suke. Wala wannan ma fil ardi min shajaratin aglamun, da dukkan abin da yake bayan ƙasa a mai da su alƙaluma, min shajaratin, kowace bishiya aka samu, kowane kara aka samu, kowane tsinke aka samu, a feke su su zama alƙaluma, ana shirin za a rubuta kalmomin Allah ne. Wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, sannan a ɗauki kogin Pacific a ɗura shi a tawada, a nemo wasu koguna guda bakwai bayansa a ɗura su tare da shi su zama tawada. Duk abin da aka gani a bayan ƙasa a yi ta rubutu da shi ya zama alƙalami. Ana so a rubuta kalmomin Allah ne. Ma nafidat kalimatullah, sai ruwan tawadan ya ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Inna Allah, sani Allah azizun mabuwayi ne, hakimun goni.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna Allah sami'un basir. Nan kuma arnan Makka ne Quraysha suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum suna cewa ai za midna wa kunna turaban wa idza maninna law usuna khalqan jadida. Yanzu wai in mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, za a sake tashin mu mu zama sabuwar halitta? Kuma yana cewa idza antum takhrujuna, nan da nan da'awatan, in an kira kira ɗaya da'awatan min al-ardi da ƙasa, idza antum takhrujuna, nan da nan sai ku fito gabaki ɗaya. Wani wuri yana cewa fa inna ma hiya zaidatun wahida fa idza hum yanzurun, wato tsawa ɗaya kawai za a yi sai ga duk mutane sun fito. Fa idza hum min al-ajdasi ka annahum jaradun muntashir, ana fitowa daga kaburbura kaman fari nan da nan. To wai in ji su kafiran faski cewa annabi, to wai lokacin halittar mutum ma ka ce yakan zauna ruwan mani kwana 40, mutum ɗaya kenan, sannan jini kwana 40, nama kwana 40, kashi kwana 40, alafta nama a shiryo shi kwana 40, a shiryo fitowarsa kwana 40, 40 har sau bakwai, mutum ɗaya kenan. To shine za a tada dukkan mutane na farko da na ƙarshe a cikin tsawa ɗaya, duk su tashi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ka gaya musu ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittar dukkan halitta gaba ɗaya, sama da ƙasa, komi da kowa, komi da komai, halittar su gaba ɗaya da matar da su gaba ɗaya da tashin su gaba ɗaya, kamar halittar mutum ɗaya ne da kashe mutum ɗaya da tada mutum ɗaya. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala kun fayakunu. Ai komai kun za a ce shikenan ya zama. Daga dai irada Allah tara ta da yin abu, wai kun din ma da mu ake magana, shi za aka ce mana kun ya zama, ai sai ya zama ne kun. In halitta ne sai a ganta gashi ta halittu, in mutuwa ne sai ga an mutu, in tashi ne sai ga an tashi, a cikin abin da fi kankanta daga kiftawan ido. Illa ka nafsin wahida, kamar halittar mutum ɗaya ne da kashe mutum ɗaya da raya mutum ɗaya, dukkan ku gabaki ɗaya. Inna Allah sani Allah sami'un, yana jin maganar da mutane suke faɗa na mamakin wai yaya za a yi haka. To Allah yana jin abin da suke faɗa. Wa idhum naji in tattabi'una illa rajulan masura انظر كيف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا اذا كنا اذا مرفاتا لنا لو كنا خلقا جديدا. Suna rada ne suke faɗin wannan magana, kaji fa, kaji fa, kaji fa. To inna Allah sami'un yana jin su, basirun kuma yana ganin su.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Alam tara anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullu yajri ila ajalin musamman wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Kai abokin magana, wato in ana fuskantar da magana da manzon Allah ake magana, amma kuma mai magana in yana yin wa'azi ya ce kai dan adam, kai dan adam, kai miskini, kai bawan Allah. To wanda duk yake jin magana da shi ake maganar. To shine Allah yake kiran mu yana gaya kowane ɗayan mu, alam tara anna Allah, baka gani ba ne? Ai kana gani kullum. Anna Allah yulijul layla fin nahari, shine yake shigar da dare a cikin rana, wa yulijun nahara fil layli, ya shigar da rana kuma a cikin dare. Wa anna Allah wa sakhkhara shamsa wal qamar, shine ya hore rana da wata suna gudana kamar yadda Allah ya hore su. Gudanan wata da rana din shi ke kawo dare da rana din, shi ke kawo rani da damana. Shigar da dare cikin rana, rana ta shiga cikin dare, wannan a manazil ne. Idan lokacin ɗari ya yi, sai dare ya yi tsawo, rana ta zama ‘yar kaɗan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ash-shita'u rabi'ul mu'min, tala layluhu faqamahu wa qasura naharuhu fasamahu. Yace a lokacin hunturu lokacin cin riban mumini kenan. Dare ya yi tsawo, yayi ta nafila, yayi ta nafila, yayi ta bacci, yayi ta bacci, dare bai kare ba. In gari ya waye kai tashi da azumi, ya so ma azumin kenan, rana ta faɗi. Kaga nan cin riba da dare, yayi ta kiyamul laili ba har ya gaji, dare yana nan da saura. Da rana kuma ya tashi zai azumi kenan, rana ta faɗi. Da wani lokaci za a samu dare ya ɗauki awa 15, rana ta ɗauki awa 9. Wato in rana ta koma ta bar ta koma ɓangaren arewa kenan. Idan kuma lokacin a bazara ne, lokacin shuka, rana ta koma kudu, nan kuma nan ne rana ta yi tsawo, dare ya yi kaɗan. Kaga wani lokaci dare ya zama in hunturu ne, dare ya zama awa 15, wuni ya zama awa 9. Idan lokacin bazara ne, sai rana ta zama awa 15, dare ya ɗauki awa 9. Akwai wani wuri kudancin duniya gaba ɗaya da arewacin duniya gaba ɗaya, akwai inda ba a ganin rana sai an yi wata 6, ba a ganin dare kuma sai an yi wata 6, saboda nisantan tsakani tsakani da tsakani. To Allah shi ke hore waɗannan duka, ya shigar da dare cikin rana, wato wuni ya gaji dare, dare ya gaji wuni, ya cinye masa awoyi. Nan dare ya cinye masa awoyi guda, an cinye awoyin dare an shigar da su cikin rana, nan kuma an cinye awoyin rana an shigar da su cikin dare. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, Allah nan shi ya hore rana wanda ake gane wuni da kwana da ita, wal qamara ya hore wata wanda ake gane wata da shi, shi kuma wata da shi ake lissafin shekara. In wata aka yi 12, shekara guda kenan. Allah shi ya hore waɗannan duka, kullun kowanne da daren da ranan da watan da ranar, dukkansu kowanne ya jiri yana gudana ila ajalin musamman, yana gudu yana aikin da aka sa shi a ila ajalin musamman, har lokacin da ajalinsu yayi wanda aka riga aka ambata, wanda Allah shi ne san lokacin, shine yawma natwi sama'a kadai sijilli lil kitabi, wato lokacin da Allah zai nade sammai kamar yadda ake nade takarda. A yawma tubaddalu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja ƙasan nan a nade ta a jingine, sammai ma a nade su a jingine, was samawat. To lokaci yayi kenan, to rana da wata sai su bar aiki, an shiga wani sabon zamani kenan, an fita wancan tsohon zamani. Kulli ila ajalin musamman, wa anna Allah sani Allah khabirun, yana sane bima ta'amalu da abin da kuke aikatawa.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Abin da yasa kake ganin waɗannan lamura da wannan irin iko da wannan mulki mai girma, abin da yasa haka, bi anna Allah huwa al-haq, gaskiya Allah shi kadai ne gaskiya. Duk abin da ba Allah ba, ba abin dogaro ba ne. Dangane da Allah komi ba komi ba ne. Allah shine ainihin gaskiya, sai dai gaskiyar da Allah ya nuna. Farkon gaskiyar da Allah ya nuna, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zalika anna Allah huwa al-haq, wa nan ya ce idan an je suratu Muhammad zai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa al-haq. Shi gaskiya ne wanda Allah ya nada, Allah nan wanda shi ne gaskiya, amma ya nada wannan Muhammadu ya mari shi ma gaskiya. Sannan ya komo ya nada alqur'anin sa gaskiya, ya miƙo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa qad alhaqqu min rabbika, ja'akum alhaqqu min rabbikum, alhaqqu min rabbikum. Alqur'ani kenan, shi ma sunansa alhaqqu, gaskiya. Sannan wannan suna na hakurin nan aka ba musulunci, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To duk abin da bai shafi Allah ba, bai shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai shafi Qur'ani ba, bai shafi musulunci, to abun banza ne. Allah shine gaskiya. Zalika wa anna Allah huwal haqq. Allah shi ainihin shine ainihin gaskiya. Wa anna ma tad'una, duk abin da kafirai suke bautawa min dunihi wani Allah, huwal batil, shine abun banza. Duk abin da ka bauta ba Allah ba, ko a maqamul Islami ne ka bauta dodanni kana kafiri kenan, to ka bauta abun banza. Ko a cikin maqamul imani ne, fala tad'u Allah ahadan, to ka bauta, kana bautan mutane su hana ka bautan Allah kana musulmi, su sa ka sabon Allah kana musulmi, to wannan dodanninka mutane kenan, to ka bauta kato, ka bauta abun banza. Allah ya ce fala tad'u Allah ahadan. Ko kuma a kai mahajubi ne, kana ganin komai yana da tasiri, babu wani abun da yake da tasiri sai Allah. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an. In kace wani abu yana da tasiri ba Allah ba, to ka bauta wa abin, to ka bauta abun banza. Allah shine ainihin gaskiya. Zalika wannan lahu al-haqu wa anna ma tad'un duni al-batil wa anna la shi Allah huwa shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور. Ya abokin magana, ya mai jin wannan wa'azi, manzo Allah ake magana shi da farko, kuma ana magana da kowane mutumin da ya ji wannan magana. Alam tara annal fulka, baka ganin mamakin Allah da ikon Allah yadda jirgin ruwa yake, abu ɗan kaɗan ko ɗan ƙanƙanin ƙarfe an jefa a cikin ruwan sai ya nitse saboda nauyinsa, ko tsakuwa sai ta nitse saboda nauyinta, amma jirgin ruwa ya ɗauko kayan ƙarafe, kayan manyan injuna, tons tons da yawa, amma jirgin bai nitse ba inda ba ya wuce gejin da aka ɗauka masa ba ne. Alamtar yalla baka gani ba ne annal fulka, jirgi, shi fulka ɗin nan yana ɗaukan mufradi, yana ɗaukan jam'i, yana ɗaukan muzakkari, yana ɗaukan mu'annasi. Wani wuri a ambace shi a nuna shi namiji ne guda ɗaya, wani wuri a ambace shi a ce ta mace ce guda ɗaya, wani kuma wani wuri a ambace shi a ce jam'i ne. Duk zaka ji cikin Alqur'ani ana faɗi. Alamta annal fulka tajri fil bahri, a jirgi yana gudana fil bahri a cikin teku, bi ni'matillahi, saboda ni'imar Allah, liyuriyakum min ayatihi, saboda Allah ya nuna muku ayoyinsa. Yana lissafa abubuwan da ya faɗa mana a baya ne, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Yana daga cikin ni'imomin Allah yin dare da rana, yin rani da damana. Yana daga cikin ni'imomin Allah hore mana kogi, jirage su ɗauko mana kaya daga ƙasar waje su kawo mana, su ɗauki kayan mu su kai ƙasar waje.
Yana daga cikin ni'imomin Allah, kuma yana daga cikin abun mamakin Allah ikonsa. Alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi, saboda ni'imar Allah, li yuriyakum, don ya nuna muku, min ayatihi, abu daga cikin ayoyinsa wanda ake lissafa a baya din, wa min ayati kaza kaza, min ayati kaza kaza. Inna fi zalika, a cikin wannan abu, yadda jirgin ruwa yake ɗauko kaya mai nauyi yana gudu a bayan ruwa bai nitse ba, ya isa la ayatin, abubuwan mamaki, li kulli sabbirin, ga kowane mutum mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godiya. Sabbirin shakurin sifa ce ta kowane mumini. Kowane mumini sabbarun ne kuma shakurun ne. Wato dukkan musulunci ya haɗu akan abu biyu ne kawai: kayi ka bari. To kayi shine ayyuka. In kayi ka gode wa Allah kenan, sai Allah ya baka lada, ya ƙara maka alheri, la in shakartum la azidannakum. In an ce ka bari, in ka bari ka yi haƙuri ka bari kenan, sai Allah ya baka lada bi ghairi hisabin, babu lissafi. Idan mutum ya sabon Allah ya zo gabansa, abubuwan da yake wani abu ne wanda yake so yayi, ransa tana son yayi abun, to amma sai yayi haƙuri bai abun ba saboda tsoron Allah, to Allah zai bashi abun fiye da wannan kuma a cikin halal. Hadisi ya kawo haka, da wani sahabi ya ji wannan hadisi, da ya ji wannan hadisi na cewa idan mutum ya ga abu a cikin haramun yana son abun, sannan ya ɗaure zuciyarsa ya daure bai yi abun ba, to Allah zai ba shi abin ko fiye da shi a cikin halal in yayi haƙuri. To wata rana da wannan sahabi ya ji wannan, sai ya shiga ya damu da yunwa da daddare, ya nemi abinci ya rasa, sai zuciyarsa ta raya masa ya shiga wani gida mana, watakila sun ci abinci sun rage a wani wuri, ko wata masa ko wani biredi. Sai ya shiga gidan mutane, ashe ba kowa a gidan sai mace guda ɗaya wanda mijinta ya mutu da daɗewa. To sai ya shafa ya ji abincin da zai ɗauka, wato Masar da zai ɗauka ya ci. Sai ce kai, annabi ya ce fa idan mutum ya hana kansa abu na haramun yayi haƙuri, Allah zai bashi abin a cikin halal, bari in bar wannan. To zai fita sai ya ji akwatin kuɗi, ya ɗaga zai ɗauka, sai ce amma ko da annabi ya ce idan mutum ya ga abu a cikin haramun yayi haƙuri ya bashi, Allah zai bashi cikin halal. Zai fita kenan sai ya yi karo da gado, ya faɗi akan gado, sai ya ji wata mace mai daɗin shafawa jikinta, sai ce kai, wannan kan ba zan bari ba. To zai kusa da matar sai ya tuna wancan magana, kai wannan ɗima da bari in yi haƙuri, Allah zai bani shi cikin halal. Bai yi lalatan ba, sai ya fito. Ya fito gida, da gari ya waye, fadar manzon Allah ta haɗu, sai wata mace ta zo ta tsaya ta ce ya Rasulullahi, lokacin da mijina ya rasu na yi alƙawari ba zan yi aure ba, amma zamani ya ɓaci, jiya ba don Allah ya kiyaye ba, da wani abu mai muni ya same ni. Saboda haka yanzu na zo ina so ka aurar da ni, na fasa wancan, yanzu ka aure zan yi. Annabi ya ce jama'a cikin ku akwai mai neman aure? Sai mutumin nan naje da ce gani ya Rasulullahi. Shikenan sai aka daura musu aure, gidan ya zama gidansa, matar ta zama tasa, komai na gidan ya zama nasa. To saboda haka ana son mutum ya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana sabru rajulan la kana rajulan karima. Haƙuri da wani mutum ne, da an ga mutum mai yawan kyauta, duk abin da kai haƙuri zaka samu abu mai yawa saboda yin haƙuri ɗin nan. Inna fi zalika laayatin likulli sabirin, ga dukkan mutum mai yawan haƙuri, shakuri, mai yawan godiya wa Allah.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختير كفور. Abun mamaki, kamar yadda kake tambayan su waye sama waye ƙasa, su ce Allah, waye dare waye rana, su ce Allah, waye yi, su ce Allah. Haka kuma ba sa bauta ba, suna bauta dodo. Amma idan sun hau jirgin ruwa, jirgin ruwa ya tangal tangal, san aka ga kumfa ya tashi ya yi sama kamar zai rufe jirgi, Yayi inuwa kamar zai rufe jirgi, ya taso yayi inuwa kamar zai rufe jirgi. To sai su yi ta faɗin Allah, wayyo Allah, Allah, Allah ka kiyaye, Allah, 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 Allah ka kiyaye, wayyo Allah, Allah ka kiyaye. A lokacin sun manta kowa sai Allah shi kadai. Mukhlisina lahu din, sun tsarkake wa Allah zikiri, suna ta zikirin Allah a lokacin ka sun mance dodo, sun mance komai, sun mance kowa saboda wannan tsoro da suka gani. Fa za ghashiya mawjun fi zulai da kan zulai da awullah mukhlisina lahu din. Idan kumfa ya taso zai rufe jirgin su a cikin ruwa, da awullah sai su ta ambaton Allah mukhlisin lahu dina, suna masu tsarkakewa Allah zikiri a lokacin kan Allah kawai ake ambato. Mawjun kazu da awullah mukhlisin falamma najamu ila barri, idan Allah ya karɓi addu'a su, wayyo Allah ɗin nan, wayyo Allah, Allah ka kiyaye, Allah kiyaye, sai Allah ya kiyaye. Sai aka fito aka taka tudu, da aka taka tudu, faminhum muktasidun, a cikin su akwai wanda zai yi ƙoƙari ya zama matsakaicin mutum, zai ta zikirin dai ko da ya tsira din ma zai zikiri. Amma waɗansu kam wa ma jahadu bi ayatina illa kullu mukhtalin fakhur. Amma waɗansu kam suna musun ayoyin mu na zikirin nan, suna musun ayoyin nan na zikiri. A wani wuri Allah yana cewa wa idza massakum durru fil bari dalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum il barri a'radtum wa kana insanu kafura afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri. Ubangiji yana cewa wa idza massakum durru fil bari, idan wahala ta same ku cikin teku, ruwa ya ba da tsoro, kumfa yana daga jirgi kamar zai rufe shi, dalla man tad'una illa iyyah, a lokacin ka duk wanda kuke ambato ya bace muku sai Allah shi kadai kuke ambato. Falamma najjakum ilal barri, amma in Allah ya fitar da ku waje, a arattu sai ku kauda kai kamar dan jaki, ku mance da sunan Allah sai barka barka. Allah ce to wai shin wajen kam tsira ne? Shin in mutum ya mutu a ruwa an samu gawarsa ina ake kaiwa abun ne? Waje. To wajen ma ai ba tsira ba ne, tsira yana wajen Allah ne kawai. Wajen ma ba wurin tsira ba ne, ko a ruwan ka mutu wajen za a fito da kai a bunne ka. Dalla man taduna illa falamma rajakum al-bar aratu kalzan afa amintum an yakhsifukum janibal barri, shin kun amince ne in kasan ne ma aka ce ta fisge ku, za ta iya fisge ku? Aw alaikum hasiban, ko kuma Allah turo waɗansu tsakuwa masu zafi su ta dukan ku a wajen, ba ruwan ba, za ku tsere ne? Ai a koma ga Allah kawai shine babban abu, a koma ga Allah, ai ta ambaton Allah dare da rana, rani da damana, a tsaye, a zaune, a kwance. Kul alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. In kun zama haka shine kuna masu hankali kenan, ba wai sai wahala ta zo ku ta zikirin Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. In lafiya ya samu, kwanciyar hankali ta samu, sai ku mance da Allah ku koma cikin harkokin ku, ba haka ake so ba. Kullum ku zama na Allah. Shi bawan Allah kullum ana so ne ya zama kaman dutse. Dutse idan hadiri ya zo ba zai gudu ya fake wani wuri ba, ina nan yayi haƙuri ai masa duka a gaji a bari. Dutse in rani ya zo, rana ta ta dukansa, ta ta dukansa, ba zai nemi inuwa ya shiga ba, rana ta gama dukanta ta bari. Idan ɗari ya zo ya ta dukansa, ya ta dukansa, ba zai nemi mayafi ya yafu ba, ɗari ya duka ya bari. Shi kullum na Allah ne. To abin da mutum ba a so ya zama khudra'ud dimmani. Manzo Allah yana cewa iyyakum wa khudra'ad dimmani, wal khudra'ud dimmani al mar'atu hasana'u fil manbati su. Yace ina kiyaye, ina hana muku auren ganyen kan juji. Da aka ce menene ganyen kan juji ya Rasulullah? Ce mace mai kyau wanda ta tsiro a mummunan matsira. Wato ganyen kan juji idan akwai ruwa ya fi kowane ganye kyau, in akwai ruwa ya fi kowane ganye kyau na kan juji, lip lip lip. Amma daga an rasa ruwa shine zai fara yunkurewa ya bushe kamun wani ganye ya ji zafi. To ba haka ne ba a so. A kullum ka zama kai na Allah ne. Banda in ka ji daɗi ka gudu ka bar Allah, ko in ka ji zafi ka gudu ka bar Allah, ko yaushe ka zama kai na Allah ne. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattirin kafur. Ba wanda yake musun ayoyinmu da muke lissafa wannan illa kullu khattirin, sai mutum mai yawan yaudara, kafurin mai yawan kafircewa ko butulcewa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane in ji Allah, ittaqullaha, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Wato an ce ya ayyuhan nasu, an kira kowa da kowa kenan, da kafiri mai tsafi, da kafirin ma da ya ce bashi da Allah kamar Rasha da China, da kafiri wanda yake da littafi mai tsohon addini, da musulmi wanda yake fajirci, da mutumin kirki, kowa da kowa an kira shi, an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya kenan. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Ubangiji ko bai ce mu ji tsoron sa ba, hakika shi abin tsoro ne. Amma yakan ce wa hazzirukumullahu nafsahu, Allah yana ba ku tsoro da zatinsa, ku ji tsoron Allah. Wakhshaw, ku ji tsoron, wakhshaw, ku ji tsoron, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, ku ji tsoron wata rana tana nan tana zuwa, babbar rana, ranan da yawma firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, ran da mutum zai ga ubansa ya gudu, ran da mutum zai ga uwarsa ya gudu, ran da mutum zai ga ɗansa ya gudu, ran da mutum zai ga ƴan uwansa ya gudu. Abin da yasa yake gudu, in ya hango uban ya ce watakila zai ƙara na wajen Allah, dama ni yake nema zai ƙara na, na yi masa wani abu kenan. In ya hango uwar ce watakila za ta yi ƙara na wajen Allah, ni take nema, na yi mata wani abu kenan. In ya ga ɗan uwansa ya ce watakila yana ƙara na, zai ƙara na wajen Allah, na yi masa wani abu kenan. In ya ga ɗansa haka, kowa har wa fasilatihi allati tuwi, har danginsa, har matarsa, har kowa ya gani abin tsoro ne yana gudu. Likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughni, rannan kowa yana da damuwarsa, ta mantar da shi kowace irin damuwa ranar tashin kiyama kenan. Wannan rana abin tsoro ce, amma wannan Ubangiji ya ba da bayani a wani wuri, yana ce wannan fa ba na kowa da kowa ba ne. A alakhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Masoya juna rannan kam ba za ta tashi tsakanin su, kowa yana tsinewa kowa. Kai ka hana ni bautan Allah, ƙarya kake yi, kai ka hana kanka. Ke ki hana ni bautan Allah, ƙarya kike, ke ki hana kanki. Ana ta tsinewa juna, yal'un ba'dhum ba'dha, suna tsinewa juna. Allah ya ce to wannan fa banda masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah kan kowa ya hango kowa sai wajensa, alhamdulillah, kai kaga hada kai da ni da kai ya amfane ni, wallahi ba don kai ba, dama kai nake nema, ba don irin ka da na haɗu da kai ba, ai da yanzu ina cikin wajen wahalar da suwa da suke ciki. Su suna neman juna ne, su suna neman juna ne, su masoya juna saboda Allah. Wato suna daga cikin mutane bakwai wanda Allah zai ajiye a inuwan al'arshi yau la zilla illa zilluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillil arsh yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai ranar tashin kiyama Allah ba zai bar su a ranar filin kiyama ba, zai shigar da su ƙarƙashin inuwan al'arshi ne. Duk inda ka jefa ido rannan ba za ka ga wata inuwa ba sai wannan inuwan guda ɗaya ta al'arshi. Allah zai sa su a cikin wannan inuwan. Da ya so ma lissafi ya ce shabun na shafil ibadati, yaro wanda ya rayu cikin ibada tun yana ƙarami ke ibada har ya zama saurayi, har ya wuce ya zama gwarzo, har ya zama dattijo, bai san ma ana wasan samartaka ba, balle wasa da farillai. To waɗannan za mu sa cikin inuwan al'arshi, in ji Allah. Manzo Allah ya isar da wannan magana. To wannan alhamdulillahi, duk waɗanda suke rataye da bayin Allah suka karɓi zikirori da ɗariƙu, za ka ga yaransu za su tashi cikin ibada ne, har su girma cikin ibada, har su mutu cikin ibada, ba su san ana samartaka ana lalata cikin samartaka ba. Wannan kuma amfanin rataya da bayin Allah ne. Dama in kana da masoyinka yana da mota, ya tadda kai kana neman mota ka rasa, Mota akwai fili, ba zai barka ba, sai ya sa ka cikin mota, sai ka tafi, kai ma ka zama kamar mai mota. To saboda haka muke rataya da bayin Allah, mu kaman irin mu Shehu Tijjani, kaman ƴan uwan mu Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu, kowa ya rataya da bawan Allah, insha Allah zai ji abin a jikinsa. A rakin lawa mazin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina, sai dai masu tsoron Allah. Su kamar nan kowa yana neman kowa ne, kowa yana ba don kai ba, ba don kai ba da na lalace, ba don kai ba da na tare da suwa ne. To saboda haka ne ake shirya wannan rana a haɗa kai da mutanen kirki, kar a haɗa kai da mutanen banza. Idan mutum ya haɗa kai da mutanen banza, to abin da baya zato zai same shi. Domin almujalasatu mu'assiratun, man jalasa janasa, wanda ya zauna da abu to ya yi kama da abin. Yanzu in kada wani mutum ne daga cikin manyan musulmin ƙasar nan ya kai yaronsa tun yana ƙarami Ingila ya yi makaranta, da ya makaranta a Ingila ya dawo bai san meye musulunci ba, sai shaye shaye, sai abun banza, siyarsa yadda zai gyara shi, wai sai ya tsine masa, kar ƙara zuwa gidana. A ka ajiye ruwa a bakin wuta ka tafi ka ce kar yayi zafi? Ruwanka ne baka kai ajiya wajen wuta, sai ka daɗe baka nemo ruwan ba, ka zo ka same shi mai sanyi kamar da, kar yayi zafi. To saboda haka duk wanda ya aje abu, duk wanda ya zauna da mutumin banza, ko yaƙi ko ya so, zai ɗebi halin banza. Ka sa ruwa mai sanyi ka ajiye a jikin wuta, wuta kuma tana ci, ka gani, ka je ka daɗe ka dawo. Idan ka je ka daɗe ka dawo, insha Allah abinda duk wutar ta yi maka ruwan zai yi maka, ba kuma halinsa ba ne, ya ɗebi halin abokin zamansa ne. Da yawa za ka je asibiti ka je an ce ai ya ƙuna, ruwa ne ya ƙona shi. A ruwa ba ya ƙona mutane, sai dai in ya ɗauko halin wajen abokin zamansa. In ya zauna tare da wuta kan wuta za ta koya masa ƙonawa. Kuma in ta zo sai ya zama wato tafashashen ruwa, wanda ya koyi sharri wajen wuta, sharrinsa sai ya fi na wutan yawa, domin ba zai bar ɗabi'arsa ba ta zatinsa, ko ba zai bar ɗabi'ar da ya ɗauka wajen abokinsa ba. Ɗabi'ar ruwa mamaya, ɗabi'ar wuta ƙonawa. Yayin da za ka cika kaskon wuta ka zuba wa mutum, nan ko ka cika kaskon tafashashen ruwa ka watsa wa mutum, wanda ka zuba masa kaskon ruwa tafashashen nan yafi jin zafi, don wannan wuta kan da ta taba sai ta faɗi, amma ruwan zafi mamaya zai yi. Kaga yayi halinsa, ya halin abokin zama. Saboda ake ganin waɗansu ƴan bokon sharrin su yafi na nasara, sharrin su yafi na nasara, saboda su musulmi ne ba kafirai ba ne, amma sun ɗebi halin kafirai sun haɗa da halin su, sai zo tafashashen ruwa ne baya kuna, amma ya ɗebi kunan wajen abokin zama kafiri. To saboda haka a nisanci haɗa kai da waɗansu mutane na banza, domin za a koyi halin banza in ana yin haka. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi, ku ji tsoron wata rana mai zuwa tana zuwa, rannan kan walidun la yajzi an waladihi, wato uba ba zai iya kare wa ɗansa ba. Wa in takum musqalatun ila himliha la yu'mal minhu shay walau kana za qurbi. Idan kayan zunubi yayi wa ɗa yawa, in ya ga ubansa, uban ya ce uban ya ɗauke masa wani abu, ba zai iya ɗauka ba. Idan kayan zunubi yayi wa ɗa yawa, ubansa ba zai ɗauka masa ba. In kayan zunubi yayi wa uba yawa, ɗa ba zai ɗauke masa ba. Kowa wala taziru waziratun wizra ukhra, kowa shi zai ɗauki nauyin kansa, sai dai in ɗayansu ya samu ceto, aka ce an cece ka, an sallame ka, amma an baka ceton mutum kaza, to zai zo ya tadda musulmi cikin mutanensa, ko ɗansa ko danginsa ko matarsa, musulmi ne amma zunubi ya yi musu yawa, sai ya zo ya belin su ya kai su aljanna ta hanyar ceto. Amma in ya zama kafiri, ba wani mai taimakon kafiri in ya je lahira. In dai ko mutum annabi ne daga cikin manyan annabawan Allah, idan ɗansa ya zama kamar ɗan annabi Nuhu, to ba zai iya taimakonsa a lahira ba. Saboda haka wannan rana tana da zafi. Sura ta tafi karewa kenan, don ta ɗauko mana abin da ta fara a farkon ta ce wasu lisani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisalu fi amaina nushkuri wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka la tushrika bima laysa laka bihi fala tuṭihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. To a nan za ta kare kenan, take cewa ku ji tsoron wata rana, yawman wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, uba ba zai iya taimakawa ɗansa kafiri da komai ba, amma in ɗan musulmi ne, uban ya samu imani da yawa, aiki da yawa, to za a riskar da shi, ɗan za a ɗauke shi a riskar da shi wajen uban. Wallazina amanu wattaba'u zurriyatun bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim, zai amfane shi.
Amma banda iya zama kafiri, bai da iko ya taba shi, bai da iko ya taimake da komi. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ha kuma ɗa bai da iko ya amfani ubansa da komai ba in uban kafiri ne. Amma in uban mumini ne, musulmi ne, yana da zunubai da yawa, dan kuma Allah ya yi masa alheri, ya ba shi daman ya yi ceto, zai je ya ceci ubansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa akwai wani tsoho wanda yake zama a fadarsa. Manzo Allah ya daɗe bai gan shi ba, sai ya tambaya, ina dattijo mai zama a wuri nan ɗin nan, na da zai bana ganin sai? Ya Rasulullahi, ai kana ganin yakan zo da dan yaron sa, yaron ne ya mutu, bakin ciki ya hana shi fita, ba ya fita je ko ina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme shi, ce me ya same ka wani? Ce kaji kaji ya Rasulullahi, ban samu aihuwa ba sai da na tsufa, sai da na tsufa na samu aihuwa, na samu dan ɗa guda ɗaya. Sai na ce alhamdulillah, na gode wa Allah, idan ƙarfi na ya ƙare ga sabon ƙarfi na ya zo, idan wahala ta same ni ga mai taimako na. Ya ta lissafin amfanin ɗa da yake wa uba. Sai da ya gama, manzo Allah ce to na ji, to wai da wannan da kuma cewa shi yaron nan ba shi da zunubi, dan musulmi ne, in ya je lahira aljanna za a bashi. Sai ce shi bai yarda ya karɓi aljanna ba, aljanna ba sai ya ga aljannar ubansa, sai ya yi taimakon da aka shigar da kai aljanna tukuna kamun ya karɓi aljannarsa. Wannan ka fi so ko wanda ka lissafa ka ce a ya Rasulullah, wannan na fi so ya tafi, wannan na fi so, wannan na fi so. To ashe uba yana amfanan ɗansa in ɗan musulmi ne amma zunubi ne ya yi masa yawa. Idan uba da dama mai yawa zai amfani ɗansa. Haka ɗa yana amfanin ubansa in uban ba kafiri ba ne, zunubi ne kawai ya yi masa yawa, ɗan zai amfane shi. Amma fa in ba musulunci ba wanda zai amfani wani. In dai ɗa kafiri ne uba musulmi, yana gani za ka kai shi wuta, bai da magana. Idan uba kafiri ne ɗa musulmi, yana gani za ka kai ubansa wuta, bai da magana. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allah shay'an wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Allah ya buga misali, idan Allah ya sa mace kafira ce mijinta musulmi, to in an je lahira mijin bai da iko ya ce yana so ya tafi da matarsa aljanna. Wato misali musulmi ya auri kirista kenan ko ya auri yahudiya, yana ganin ta yana son ta amma ba dama su tafi gida ɗaya tunda ba musulma bace, sai a kai ta wuta. Ai ba tafi girman matar Annabi Nuhu ko matan Annabi Lutu ba, matan su annabawa ne, manyan mazaje bayin Allah, amma duk da haka matan su da yake kafirai ne wuta aka kai su. Haka kuma idan mace baiwar Allah ce saliha, Allah ya haɗa ta wani mugun mutum musulmi mashayi, manemin mata, mai abubuwan miyagu, ta rasa yadda za ta yi ta rabu da shi, ta riga ta aihu da shi, ta yi wa'azin, ta yi wa'azin, abin ya gagara, amma musulmi ne, amma ga irin miyagun ayyukansa. To an je lahira sai a kai shi wuta, a kai ta aljanna, ba zai ce zai biyo ta su shiga aljannarsa ba, tunda Fir'auna kafiri ne dan wuta, Asiya matarsa musulma ce, ta daga cikin manyan bayin Allah mata, za a kai ta aljanna. To duka Allah ya riga ya yi bayani a cikin komai. Qad fassala al-ayati liqaumin ya'lamun. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun, ha kuma da ba ya da iko ya taimaki ubansa, ko jazin an walidihi shay'an, ba zai taimaki ubansa da komi ba. Wala mauludun wa jazin an walid, inna wa'dallahi haqq, inna wa'dallahi haqq, alkawarin Allah gaskiya ne na tashin kiyama, alkawarin Allah gaskiya ne na wala taziru waziratun wizra ukhra, rai ba za ta iya ɗaukan laifin wata rai ba. Kuma alkawarin Allah gaskiya ne, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda aka ta alheri komai kankantarsa in dai bai bata shi ba to zai gan shi a lahira an ninninka shi. Wanda ya aikata sharri komai kankantarsa in dai bai tuba ba zai iya tadda abinsa a lahira. Alkawarin Allah gaskiya ne, za a yi tashin kiyama kuma za a yi sakayya. Fala taghurrannakum hayatud dunya, Allah ce kada ku yadda rudin duniya ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Saboda haka ne kullum in muna sallah mukan ce Allahu akbar, komi Allah ya fi shi, komi Allah ya fi shi. Saboda haka bayan mun ce Allahu akbar mun yi sallah, kada kuma mu bi duniya mu ce duniya ma akbar, mu zubar da duniya mu kama Allah. Ko ba hana ka ji daɗi a duniya ba, ba wai ka bar cin abinci mai daɗi ko ka bar kwana gida mai kyau ko ka bar kwana a gado mai kyau ko kar ka auri mace mai kyau ne, a'a, Duk waɗannan abun ka yi su amma a cikin haddi inda Allah ya iyakance, tilka hududullahi fala ta'taduha. Abubuwan da zaka yi duk na dukiya ya zo dukiyar tana halal, an riga da an gaya maka abin da yake halal, an kuma gaya maka haram. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma taratu ilayhi. Allah ya riga ya bayani filla filla abubuwan da ya haramta. Ko menene ya zama cikin halal, ko mi daɗin sa ba zai cuce ka ba. Annabin Allah, an taba yin annabin Allah zai yi baƙuwar sarauniya. Saboda girmama baƙuwar sarauniya, irin yadda ake ɗaura killaye in babban mutum zai shigo gari ɗin nan. To shi ba haka yayi ba, kwaltan zinariya aka zuba masa daga ƙofar fadarsa har waje mil 21, mil 27, duk kwalta ne amma na zinariya zai baƙuwar sarauniya. Kuma aka jera ƴan matan mutane, ƴan matan aljannu, aka yi musu ado a bakin hanya don ta ga dai ba dama. To kaga wannan duk bai cuce shi ba, annabin Allah ne Annabi Sulaimanu, an hore masa mutane da aljannu har da tsuntsaye. To ko jin daɗin da aka baka in dai cikin haddin Allah ne bai ƙetare ba, ba komai, Allah bai haramta ba. Kul man harrama zinata Allah allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min arrizq qul lil ladina amanu. Ai da ma rahamaniya ce ta sai ya sa waɗansu mutane su shiga ciki a khalisatul yawmal qiyama, amma lahira kan mu'mina su kadai ne suke cikin wannan jin daɗi. Allah ya samu daga ciki. Wakhshaw yawman la yajzi fala taghurrannakum hayatud dunya, kar ku yadda wato duniya ta ruɗe ku ta raba ku da lahira. Fala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku yadda kuma shaydan ya ruɗe ku yayi ga cewa ba komai, kai dai Allah mai gafara ne, ba komai, ai kai musulmi ne, kai dai ba komai, ai kai Allah mai gafara ne. Kar ka yadda shaydan ya ruɗe ka ya riga sa maka sabon Allah, ai zaka tuba, Allah mai gafara ne, kar ka yadda.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Aka shiga dariƙa Tijjani an shiga ba a fita. Wato alkawari zaka ɗauka na istighfarin da zaka yi da salatin da zaka yi da la ilaha, duk alkawari tsakaninka da Allah kai ka ɗauka tun daga yau, nuzuri kenan, ba a bari. Ba haɗa da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun waliyai masu kyau ne, kadiriya ko shazaliya, amma yadda ba haɗa nono da miya a kwano ɗaya ba a haɗa Tijjani da wata ɗariƙa. Kuma ba a zuwa ziyaran waliyai, amma duk muna son su, muna girmama su. Ziyara kaman bara ne, sai wanda bai da gata yake zuwa gidajen mutane bara. Za ka kula da sallah kai ta cikin jama'a in sun samu mutanen kirki, kuma za ka girmama iyayenka kai musu biyayya, za ka yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in akwai jam'a a wurin, kuma ba za ka sha taba ba, za ka iya na baka zai gaishe Tijani ka ji akwai maka lazumi da wazifa da ke yi. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yadlu ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa, wani balarabe ya zo ya tambaye shi, da masa irin waɗannan tambayoyi aka kawo amsa. To shi ainihin ayoyi sukan sauka akan sababi, amma in suka kan sababi sai su mamaye komi da komi wanda yake kama da su. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu ghais. Inna Allah sani Allah Ubangiji indahu ilmu sa'ati, shi kadai ya san ranar da za a yi tashin kiyama. Ajalin musamman, ajalin musamman da ake ambaton nan duka, Allah shi ya san ran da za a yi tashin kiyama. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha wa inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kowa tambaye ka labarin tashin kiyama, ka ce Allah ne kadai ya san ran da za a yi tashin kiyama. Man mas'ulun habi ala min as-sa'il inna la inda ilmu sa'a ko yanzilu ghaiza. Kuma Allah ne mai saukar da ruwa, shi ya san lokacin da zai saukar da ruwa, shi ya san inda zai saukar da ruwa, shi ya san ƙwaya nawa zai saukar a wannan karo, shi kadai ya san wannan. Wa yanzilu ghais wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ya san abin da yake cikin mace mai aihuwa. Wa ma tadri nafsun ma za ta ci gadan, sannan rai ba wanda ya san abin da zai aikata gobe, shi dai ya san abin da yake so ya aikata, amma bai sani ba ko zai iya aikata abin ko za a tashi da jana'izarsa bai sani ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut Kuma ba wani mutum wanda ya san a wani gari zai mutu. Anan inna la inda ilmu sa'a, tashin kiyama dai Jibril ma ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, ce mal mas'ul anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda aka tambaye shi ranar tashin kiyama bai fi wanda ya tambayan sani ranar da za tashin kiyama ba. Wa yunzilu ghaitha, saukar da ruwa. A zamani ya kawo waɗansu irin ilmomi wanda Allah ya bayyana wa mutane. Za ka ji mutum yana ce gobe za a tashi da ruwa, gobe za a tashi da ruwa tsakanin wuri kaza da wuri kaza, za a faɗa rediyo har ma a nuna maka gizagizan a cikin rediyo, a talabijin. To amma in ka tambaye shi ƙwaya nawa za a saukar, bai sani ba. Ni da ya ce gobe za a yi ruwa, kuma za a yi, ya jarraba ya auna. To ɗigo nawa za a saukar bai sani ba. To sannan kuma wa ya'lamu ma fil arham, likita zai ce wannan mace ‘ya'ya biyu za ta haifa, namiji da mace, ko kuma ‘ya'ya biyu maza ko ‘ya'ya biyu mata za ta haifa, ko kuma ɗa guda ɗaya ko ‘ya guda ɗaya. Gashi ya gano, kuma in ta aihun yadda likitan ya faɗa haka abin zai zama. Amma lokacin da ya ce ‘ya'ya biyu za a haifa ɗin, sai ka tambaye shi ‘ya'yan shekara nawa za su yi kamun su mutu, bai sani ba. Wace sana'a za su kama in sun zo duniya, bai sani ba. Ashe bai sani ba kenan, har yanzu dai bai sani ba, bai sani ba har yanzu. Wa ala ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, abin da mutum zai aikata gobe bai sani ba sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san wace ƙasa zai mutu. A wani annabi yana zaune tare da wani mutum, sai mala'ikan mutuwa ya zo a cikin surar ɗan adam. Sai annabi ya ga mala'ika, sai mutum ma ya ga mala'ika yana masa wani irin kallo. Sai annabi Sulaimanu ne. Sai mutum ya ce Annabi Sulaiman tambaya masa wannan wani mutum ne. Annabi Sulaiman ce ai baka san shi ba ne, ai mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa wallahi na ga yana mun wani mummunan kallo, in baka shiga tsakaninmu ba zai bar ni ba. Maza maza ka sa iska ta, maza maza ka sa iska ta ɗauke ta kai ni India. Maza maza ka sa iska ta ɗauke ta kai ni India. In ba haka irin kallo da yake min nan ba zai bar ni ba. Maza sai Annabi Sulaiman ce maza iska ɗauki wannan mutum kai shi India. Wato daga wajen Kabul kenan ko wajen Kudus, kai shi India. Sai aka yi mutum India. Sai mala'ikan mutuwa ya ce wa Annabi Sulaiman yau na ga mamaki. Ka san kallon da nake wa wannan mutum me yasa nake masa kallo? An ce in je in ɗauke shi yana India, sai na zo na same shi a nan yana nan Kudus tare da kai. Shi yasa nake kallon mamaki, an ce in je maza maza in kashe shi a India, kuma sai na zo na same shi a nan Kudus wajen ka. Shi nake ta kallon mamaki. Sai je ya ɗauki abin sa a can. To ba wanda ya san inda zai mutu. A wani bayahude mai mu'amalan taurari ya tadda Abdullahi ibn Abbas, ya ce masa ɗanka wane saura kwana 10 zai mutu, kuma kai ɗin nan kamun ka mutu sai ka zama makaho, kuma ni in gaya maka labari ba zan kai baɗi ba zan mutu kamun baɗi ni ɗin nan, shi bai Yahudin mai maganar. Yace to na ji, kamun baɗi zaka mutu? Eh. A wani gari zaka mutu? Yace ban sani ba. Ce shikenan, Allah dama ya ce bai san garin da zaka mutu ba. Ba ma ta nafsu bi ayi ardin ta mutu. To ya koma gida, ɗansa da lafiyarsa kalau, sai ciwo ya kama ɗan, kwana 10 sai ɗan ya rasu. Shi ko Abdullahi ibn Abbasin kamun ya rasu baya gani. To irin waɗannan abubuwa a ainihin Ubangiji yakan ba mutane, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wanda yake da ikon kiyaye dukkan ilimi sai wanda Allah ya ga dama ya bashi wani abu daga cikin abin da ya ga dama. Kaga waɗannan abubuwa duka Allah ya ba wasu bayinsa kaɗan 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 daga ciki. A tashin kiyama dai abu ne wanda yake Allah ya riga ya ɓoye shi dama, shi kam annabi ma ce kar a faɗa. Shi Allah ya sanar da shi, bai sanar da shi ba mu sani ba, amma shi ma ce dai shi bai sani ba. To amma sauran abubuwa duka, sannan Abubakar zai rasu, matarsa Bintu Kharija tana da ciki, sai ya gaya wa ƴarsa Aisha, ya ce mata dibinon da na baki kwando 20 baki sa an ɗauko ba, in kika kuskura fa ga na kusan mutuwa, idan fa na mutu ba a ɗebo ba ya zama kayan gado, kuma ku magadana ma huma illa akhawaki ukhtaki, magadana ku biyar ne, ƴan uwanki maza guda biyu da ƴan uwanki mata guda biyu. Sai ta ce na san ƴan uwana, shaƙiƙi na Abdurrahman na sani, Na san kuma dan ubana Muhammad ibn Abi Bakar na sani, na san Asma'u yar ubana har yanzu. To wace ce ta ukunta mu mata? Yace zatu badnin uraha jariya, ga ta nan a ciki, in na mutu za a haife ta, za a haife ta tana ta mata, ta mata za ta zama. Shine sai na Abubakar da ya rasu kuma matarsa ta haifi ya ta zama ta mata. To irin waɗannan kaga ta hanyar kasho kenan, ta hanyar kasho yana samuwa gurgurdun yadda Allah ya ga dama, ta hanyar ilimi na kashfu har yanzu kashfu zalmani, domin kashfu iri iri ne. Akwai kashfu na haske na waliyai ko bayin Allah manya kamar sahabbai ko annaba. Akwai kashfu na duhu irin na istidraji na ilimin zamani na yanzu ɗin nan, shi ma kashfu ne amma zalmani, kashfu na duhu. Inna la inda ilmu sa'a wa nazilu ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san inda zai mutu, kowa sai dai Allah ne ya san ko ina mutum zai mutu. Inna Allah sani Allah alimu masani ne khabirun, masanin komai zahirinsa da baɗininsa.
Ya ba dan agaji mu Qur'ani ya kawo sadaka ai masa addu'a.
Allah saka masa da alheri, Allah biya masa buƙatar baka nabi. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya taimaki musulmi a Najeriya da wajen Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya mana kyakkyawan jagora, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya bukatunmu da bukatunsu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba mu abin da muke nema, Allah ya ba su abin da suke nema, Allah ya kiyaye mu da muke tsoro, Allah ya kiyaye abin da suke tsoro. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.